Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Hajiya Sadiya Umar Farouq ta musanta zargin cewa tana da hannu a cikin badakalar kuɗi har naira miliyan 37,000 a lokacin da take riƙe da kujerar ministan jin kai da walwala al'umma. Tana mai danganta zargin da ƙoƙarin ɓata mata suna daga waɗansu magauta. Yayin da ake tsaka da gudanar da bikin Kirsimeti da shirye-shiryen bikin shiga sabuwar shekarar 2024 mai kamawa, 'yan bindiga na ci gaba da kai jerin hare-hare a yankin arewacin wannan ƙasa. Suna kashe na kashewa su kuma yi awon gaba da waɗanda suka yi garkuwa da su. Tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara a jihar Kano, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ya ce daga kalaman da aka ji ta bakin madugun Kwankwasiya, alamu suka gama tabbata cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf na yin dab da adabo da kujerar gwamnan Kano. Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Tsohuwar ministan jin ƙai da walwala al'umma Hajiya Sadiya Umar Farouq ta yi Allah wadai ga masu ƙoƙarin ɓata mata suna ta hanyar zarginta da hannu a badakalar kuɗi har naira miliyan 37,000 a lokacin da ludayinta ke kan dawo a zamanin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Cikin wani sako da tsohuwar ministan ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta yi martani kan tuhumar da hukumar EFCC ke yi akan almundanar waɗansu kuɗaɗe da aka karkatar da akalarsu ta hanyar wani ɗan kwangila James zuwa ga waɗansu bankunan kasuwanci. Tana mai cewa ba ta da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da wancan ɗan kwangila da iya saninta ba ta taɓa ƙulla wata mu'amala da shi ta kowace irin siga ba. Don haka Hajiya Sadiya ta ce babu gaskiya ga batun ta yi aiki ko ta wakilta shi kan waɗansu ayyuka da suka shafi ma'aikatar jin ƙai. Kai hasali ma waɗansu mutane ne kawai ke ƙoƙarin shafa mata kashin kaji, wanda kuma ta ce ba za ta zuba idanu ga faruwar hakan ba, domin a yanzu haka shirinta ya yi nisa wajen ɗaukar matakan shari'a a ƙoƙarin ɓata mata suna da ake yi a sabuwar gwamnatin jagaba. A tarihin wannan ƙasa tamu Najeriya dai babu wata matsala da ta jima tana sharafinta tsawon shekaru sama da cin hanci da rashawa. Matsalar da magance ta tamkar murƙushe raguwar ɓangarori ne da ke haifar da koma baya ga ci gaban ƙasar a kowane mataki. Cin hancin dai da kamar yadda alƙalman masana ke tabbatarwa shine silar jefa miliyoyin al'ummar wannan ƙasa cikin ƙangin talauci. Sai dai daga kamun ludayin sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kamar yadda ya sha alwashi, tuni aka fara bankaɗo asirin waɗansu cikin manyan kusoshin tsohuwar gwamnatin Buhari. Bisa zargin wawure maƙudan kuɗaɗen al'umma da a lissafi gwari-gwari na Malam Bahaushe yawan suke kira malala gashin tinkiya. Ƙungiyar ƙwadago dai kamar yadda aka sani ta jima tana kukan samar da gyaran albashi da walwalan ma'aikata da yanzu haka suke cikin halin ni'yasu ta fuskar matsi da tsadar rayuwa. Wanda kuma aka hakikance cewa da ba dan yanayin da masu halin bera suka jefa ƙasar ba, to da babu shakka ba lallai su samu kai a cikin wannan kuncin rayuwa ba. Shin ko ƙungiyar tana da ta cewa kan yadda aka fara bankaɗo asirin waɗanda ake zargi da jefa ma'aikata cikin ƙangin rayuwar? Ga Comrade Kabiru Ado Minjibir.
Na farko dai, har yanzu ba mu zauna a matakin ƙungiyar ƙwadago mun ɗauki wata matsaya akan wannan al'amari ba, amma dai ina tabbatarwa da ma'aikata da sauran 'yan uwa 'yan fansho da al'ummar Najeriya cewar ƙungiyar ƙwadago za ta zauna, za ta kalli wannan al'amari, kuma za ta ba da shawarar abin da ya dace, kuma za ta sanar da duka wasu ƙungiyoyi na duniya wanda ya kamata su kawo ɗauki domin a ɗauki mataki a kai. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga hukumomin da suke da alhaki na dakatar da cin hanci da rashawa na cewar lalle ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari, domin idan aka duba za a ga cewar abin da ake zargi idan ya tabbata ya ma haura kasafin kuɗi da aka yi na ƙasar nan baki ɗaya na hijira ta 2024. So idan muna da wannan kuɗi, za a iya dawo da su, za a iya ɗaukar nauyin kasafin kuɗi ma na 2024 ba tare da an ciyo bashi ba a ƙasar nan, kuma za a samu ingantuwar rayuwa ta hakan kunci da yanayi da ake ciki a yanzu. Akwai buƙatar 'yan majalisunmu na matakin tarayya.
Da gwamnoninmu da su tsaya tsayin daka su sa ido akan cewar in wannan abu ya tabbata an hukunta su kuma an dawo da al'ummar Najeriya kuɗaɗensu.
Kuna sa ran hakan za ta yiwu sakamakon ana ganin irin haka a baya ta sha faruwa amma ba wani hukunci kuma da ake yi?
To ai shi yasa muke kira, kuma muna kira ga sauran ƙungiyoyi na al'umma da na fararen hula da duka masu ruwa da tsaki da su fito su mara mana baya, mu ci gaba da wannan kira kuma mu ci gaba da bibiya, mu tabbatar cewar wannan karan har sai an yi hukunci, domin watakila a baya ba a taɓa samun wanda aka samu ya ɓaci kamar wannan ba. Ina ganin cewar lokaci ne da ya kamata a kawo ƙarshen wannan al'amari domin ya zama izina ga waɗanda suke sa ran za su ci gaba da yin irin wannan al'amari a nan gaba.
Magayakin Minjibir kenan, Kwamar Kabiru Ado, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa wato NLC. Amma hange na talakawan ƙasar irin su Habibu Saddam Makwarari, babu yadda za su iya yafe wa gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Matukar ba a tabbatar da kamawa tare da garkame waɗanda suka yi sanadin jefa ƙasar cikin ƙangin talauci ba. Baya ga haka kuma a tabbatar da ganin cewa kuɗaɗen da aka kwato sun sako ƙasa ta yadda kowa zai amfana.
Mu muna kira da gwamnatin Baba Tinubu ta Najeriya, magana ta gaskiya mu ba za mu iya yafe gwamnatin APC ba har sai an ɗaure waɗanda suka ci kayan Najeriya, kuma sai an daina cin hanci da rashawa da makamantan wannan, shine za mu yafe wa gwamnatin APC a Najeriya. A halin da ɗan mai kara da ɗan mai yalo baya iya cin abinci sau uku a Najeriya, a dinga ciwo mana bashi malala gashin tinkiya. Yau duk ɗan Najeriya ya zama kai kuka ni tagumi, da wanda yake da rabin asirin da wanda baya da shi da rabin asirin, babu security, kowa a cikin fargaba yake.
Amma ba da basussukan ake zuwa a gudanar da waɗannan aikace-aikacen raya ƙasa.
Najeriya arzikin da Allah ya mata na sama da na ƙasa ta fi gaban a dinga ciwo mata wannan bashin malala gashin tinkiya. Shi yasa muke gaya gwamnatin Tinubu dole a cire mana wannan poverty da aka kafa mana a Najeriya, sannan a taimaki ɗan mai kara da ɗan mai yalo wanda suka kwashe kuɗin ƙasa, a fito da su ƙarara a nuna mana su, sannan kuma doka ta yi aiki a kansu. Idan kuɗaɗen kuma da aka karɓa hannun su, a nuna mana ayyukan da ɗan mai kara da ɗan mai yalo zai amfana da su. Amma a hakikanin gaskiya gwamnatin APC mu bata haifar mana da ɗa mai ido ba a Najeriya.
APC da ta yi muku riga da zani kuma a cikin.
Na gaya maka Kukan Kurciya jawabi ne, shi yasa muka tsallaka gwamnatin mu ta mai kayan daɗi. Kuma sannan talaka a ƙyale shi ya zaɓi abin da yake so, idan ya zaɓa a tabbatar da gaskiya, ba a dinga masa karɓa karɓa ba. Magana ta gaskiya ba, shugabannin Najeriya fa ji tsoron Allah fa. Wai me za su yi da kuɗi ne, kuma me ina suke so za su je? Idan har kai zama shugaba kai adalci ba, me amfanin shugabancin ka?
Sai dai ganin an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa kan wannan fata na su ɗan mai karas da ɗan mai yalo da Habibu Saddam Makwarari ke jagoranta, ya sanya waɗansu ke ɗora alhakin ƙin kawo ƙarshen matsalar rashawa a wuyan wakilan al'umma da ke zaure kan majalisa, wanda kuma ake ganin su ke da cikakken iko da damar kawar da duk wani shugaba ko jami'in gwamnati da ke barazana ga makomar al'umma. Wannan ce ta sanya muka tuntuɓi guda cikin wakilan majalisar tarayya domin jin ko a majalisa ta 10 tana iya sauya zani wajen fidda ayi daga rogo. Ga abin da Honorable Kabiru Alhassan ke cewa.
Yawancin duk lokacin da majalisa take bincike akan abubuwan da ya faru ko na badakala ko na waɗansu abubuwa, tabbatar nasarar wannan bincike ya danganta kuma da wanne irin shugaba ake da shi. Shin da gaske ne yana tsaye akan tabbatar da cewa an yi maganin waɗannan matsaloli? Sannan kuma idan kuma ita gwamnati, musamman ɓangaren zartaswa, su ne suke da ra'ayi su binciko abubuwa na almundahana, su ma dandanan da sun fara za ka gani, saboda kusan sun fi samun dama fiye da ɓangaren 'yan majalisa. Duk lokacin da majalisa za ta yi bincike, ɓangaren zartaswa za su iya abin mummunar fahimta, ba lalle ne ma a baka damar da ya kamata a ce an baka na gano irin badakala da ake yi ba. Amma idan ita gwamnati ita take da ra'ayi ta binciki mutum, dandanan duk abubuwan da aka shuka ko na shekara 10 ne, cikin sati ɗaya gwamnati ta gano shi, domin dama kusan ko in kula ake kau da kai ake yi. Ba laifukan ne ba a yi ba, ba almundahana ce ba a yi ba, ba cin amanar ƙasar ne ba a yi ba. Amma a samu wanda zai bugi ƙirjin gaskiya ya tabbatar da cewa an bi sassala kuma an binciko gaskiyar nan. Kuma a ƙarshe ma an binciko gaskiya din, kafin a tsaya a tabbatar da cewa haƙƙin al'umma da aka ɗiba an kawo shi, to nan ma sai ka ga cewa an kai mutum kotu, sati ɗaya an ba da shi beli, shikenan kusan shari'ar ta riga ta shiri ce. To wannan gaskiya matsala ce take damun ƙasar nan, kuma dukkaninmu, ba kawai ɓangaren 'yan majalisa ba ko ɓangaren zartaswa ko ɓangaren shari'a, ya kamata shugabanni mu da Allah ya ɗora mu halakkin al'umma mu tsaya da gaskiya da tsoron Allah.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya. Da wannan batu na cin hanci da rashawa mu karkato da akalar shirin fagen siyasar Kano, kanan da mutan cikin take zaman jiran matsayin kujerar gwamna daga kotun koli. Domin rarrabewa da jin shin Gawunan zai ƙaraso ne ko kuwa Abban ne zama da ram. Wanda daga irin hasken da magoya bayan gwamnatin irin su Alhaji na Goda ke gani a lokacin dawowar gwamna Abba daga birnin tarayya Abuja a ƙarshen makon da ya gabata.
Sun tabbatar da cewa Kanawa ba su da wani fata sama da ɗorewar zaman Abba bisa kujerar gwamnan.
Tun da muka to daga airport ƙarfe 2:30, ba mu iya zuwa mun shiga cikin stadium ba sai ƙarfe 7 da minti 20 ko ƙarfe 7 da kusan minti 18. Mun yi farin ciki. Duk wanda ya zo, Allah da fatan ya koma gidansa lafiya. Kuma da yadda Allah, su Musa Ilyasu Daburau, wa'anda ake zargin su da cinye labi, da cinye gonakin al'umma, da cinye abubuwan da bai kamata ba, sun yi koyi da Ganduje, su ma gashi suna soka fulotai.
A fa taron gangami kuka yi na jihar Kano fa.
In mun yi taron gangami na jihar Kano, me matsalar ka? Ganduje ya isa ya tara mutum 1000 a yanzu? Wa zai saurare shi? Mutum da tsoho ka shekara 100 ba kaɗan, amma yanzu an zo ana karewar shekarar ka 74.
Ya fa shekara 8 fa.
In yayi gwamna na shekara 8, me yayi? Mu ne fa dattawan arewa, mu muka sa aka zaɓe shi, mu muka zo muka yi maka campaign.
Su ake?
Amma Musa Alhajiji na Goda, amma da ya tashi wai sai ya shiga ɗaki ya ce shi kaɗai zai ci. Na ce to ko a siyasa ka mutu kai kaɗai. Allah ya taimake mu, Ganduje ya zo bai tsina na komai ba sai zargin kwashe kuɗin 'yan fansho da ake
Fa suna ce muku fa wai wannan abin da kuke kaman ban kwana kuke da al'ummar jihar Kano.
To idan ban kwana ake yi, Ganduje ma ai yana ban kwana. Gashi nan ana tunanin ma koyo ko gobe ko jibi gwamnoni sun yi mitin za a cire Ganduje, saboda ana zargin cewa lalitar cikin wa'annan abubuwan a cike take zindum, amma saboda halayyarsa halayya ce ta kullum yana so ya ganshi ina ɗebe ɗebe da ɗauke ɗauke da abubuwan da bai kamata ba.
Ba wai ga Honorable Alhajiji na guda kaɗai ba, shi ma shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum, babban Alhaji Sagagi, na cewa ya ji daɗin yadda ya ga al'umma sun yi dafifin taro gwamna Abba gida gida daga balaguran da ya na wucin gadi.
Irin tarbar da suka yi wa gwamnansu, gwamna Abba Kabir Yusuf, ya taho daga Abuja ya sauka a Maiduguri, ya je ɗaurin aure na 'yar gidan Abacha, tsohon shugaban ƙasa, wanda aka bashi wali na amarya, shi kuma mataimakin shugaban ƙasa aka bashi wali na ango, suka haɗu suka ɗaura aure. Ya taso ya taho jihar Kano, al'ummar jihar Kano kwansu da kwarkwatarsu sama da al'umma miliyan 1 suka tare shi. Ba wanda aka bawa naira 1, ba wanda aka ce taho za a baka kuɗi, ba wanda aka ce ɗauko abin hawan ka za a biya.
A Babba Alhaji Sagagi, daga wani bajiyar fa ana cewa wata gayya kuka yi aka biya mu.
To ai Kwankwasiyar kenan, mu Kwankwasiya ai ba a gayya, kishi ne. Abinda ake wa jihar Kano na alheri, wannan shine yasa jama'a jihar Kano suka fito suka nuna wa Abba Kabir Yusuf kishi. Ina so in tabbatar muku alƙalan Supreme Court, alƙalan kotun Allah ya isa, Allah zai isa, kuma za su yi gaskiya, za kuma su faɗa Abba Kabir Yusuf shi zai ci gaba da gwamnan jihar Kano, ya zo ya ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano a ruwa ku ta propaganda.
To komai saurin Litinin da ya ta jira Lahadi ta wuce, a jira kotun ta yanke hukunci mana kafin a yi magana.
Musa Ilyasu Kwankwaso, ku ta propaganda, Gali Sadiq, ku ta propaganda, ku dinga gaya wa mutanen ku gaskiya, ku daina gaya musu propaganda. Abinda aka yi a kotu ba shi kuke zuwa ku gaya magoya bayan ku ba. Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, za a tabbatar da shi a kotu da yadda Allah zai zo ya ci gaba da aikin alheri a jihar Kano yadda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora shi a kai.
Kasancewar babban Alhaji Sagagi ɗan Kwankwasiya gidi, babu mamakin jin irin waɗannan kalamai daga bakinsa. Amma jin yabawa jagororin Kwankwasiya kan dawowar gwamna Abba, musamman daga bakin dattawan APC irin su Alhaji Sani Garka ɗan Batta, watakila ya sanya shakku a zukatan masu sauraro.
Dole in yaba wa Abba Kabiru Yusuf wannan taro da aka yi. Kai taron ka ce an sauko daga Arfa. Daga airport zuwa Sani Stadium Abacha sai da aka yi wa huɗu. Abba ya hau mambari. Ina dubawa sai na ga Jamilu Ɗanbatta. Ina ƙara hangawa sai na ga Sunusu Bature da Wakin Toba. Kai in hanga sai ga Kawu Sumaila. Da Rufa'i Sani Hanga da Kabiru Alasaririn. Ina hanga sai na ga Jobe. Ina kuma hangawa sai na ga Abdulmumini Jibrin Kofa. Ina ƙara dai hangawa, wa zan gani? Sai na ga Alhajiji na Goda. Sannan ina ƙara hangawa sai na ga 'yan majalisar tarayya guda 18 na Abba da sanatoci guda biyu. Sannan ina hangawa sai na ga 'yan majalisu na jiha su 26. Sannan ina hangawa in duba sai na gano mai riƙon sakataren gwamnati. Ina dubawa sai ga Muhammadu Tugwal Ɗanbatta. Sannan ba abin da nake gani sai jajayen huluna. 'Yan Kwankwasiya, ku yi wa Allah godiya. Domin jarin ɗan siyasa jama'a. Allah ya bai Abba Kabiru Yusuf jama'a.
Alhaji Sani Garka ɗan Batta kenan, sarkin yaƙin siyasa a sanatoriyar arewacin Kano. Amma guda cikin jagororin jam'iyyar APC, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, da alama na jin daɗin yadda salon siyasar Kanan ke garawa. Musamman ma jin yadda jagoran Kwankwasiya ke furta waɗansu kalamai, alama ce ta sallamawa daga hukuncin da suke dako.
Kwankwaso bai iya yin magana ba tun da aka yi shari'a ta ɗaya, ta biyu da ta bamu gaskiya. Yanzu kuma alamar ya ga cewa nasara ta tabbata, kuma abin da ya faɗa ya ce alƙalai su gaskiya, dama ai gaskiyar za su yi, domin duk wanda ya kalli wannan tsarin zaman da aka yi tun da an yarda da hukuncin da aka ba Gawuna a fil, to in Allah ya yarda wannan abin za a tabbatar. Kuma maganar da yake cewa sun ci zaɓe an ƙwace, ai da suka ci zaɓe tuni aka gano ƙuri'a ta sata, kuma aka zo aka tantance, kotun farko ta baya, ta biyu ta tabbatar, ta uku ma za ta tabbatar. Saboda haka adalci dama mu za a yi wa, mu muka ci. Ko maganar da yake maganar santsi ko tayil, in ma wani abu na yake neman wani da sharri, to mu ba zai faɗa kanmu ba. Mu kuma in abu ya same su ma kiran su muke mi musu jaje, kamar inda muke zargin an yi kutufo an make wani jami'in gwamnati a gwamnatin tasu, wanda kuma shine ya haɗa damba. Saboda haka mu kalau za mu kare, kuma in Allah ya yarda Gawuna da Garo sun zo. Tun da kaji ya dawo Kano ina magana, to ina tabbatar muku kowa ma bacci, an riga an gama jabbal kalam. Insha Allah za a rantsar da Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma babu abin da zai faru, lafiya lau za a zauna. Tunda an fara sallamar masu magana a rediyo miliyan 7 7, miliyan 9, to mafarautan nan fa tunda aka saka 60 da yan wasu kuɗaɗen ba su sake kara ba, ku saka musu kuɗin su. Matasan nan ma askaran Kwankwasiya ku sallame su. Sun zagi alkalai a ta ɗaya da ta biyu, amma yanzu sun yaba alkalai tunda sun ga sun tafi. Duk wanda aka ba da hukunci na majalisar tarayya da sanatoci ya zama su suka samu, nan an yi gaskiya. Wannan kuma da yake tamu ce ba a yi gaskiya ba.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, jigo a siyasar jam'iyyar APC mai hamayya da gwamnatin Kano ta Kwankwasiya. Amma a nazarin da dattawan jam'iyyar NNPP irin su Falala ɗan Santsi suka yi akan matsayin kujerar gwamnan Kanan, suna sa ran ganin adalci daga yadda salon sauraron ƙarar ya kasance a wajen alƙalan kotun kolin. Don haka ne ma yake albishir ga magoya baya da a jira lokaci domin taya juna murna.
To waɗannan alƙalai muna da tunanin cewa za su yi abin da yake ya kamata, domin tun daga lokacin da lauyan INEC ya zo aka tambaye shi akan ainihin ƙuri'a, ya ce wallahi ba sa da wata ƙuri'ar da ta zo wanda yake ba daga wajensu ba.
Amma wai wannan rashin nasara da kuka yi a kotuna mabambanta ba zai kashe muku gwiwa ba ko haƙura a can ma?
Daman shine abin da ya sa muka je Supreme Court ɗin. Muna ganin cewa duk abubuwan da ya kamata yi su waɗannan kotunan na baya ba shi suka yi ba. To amma sun yi abin da suka yi, saboda haka wannan Supreme Court ɗin su sun tsaya sun kalli ya abin yake, tunda sun kirawo lauyan INEC suka ce me zai ce game da ƙuri'un Abba, akwai wata ƙuri'a wadda take bara gurbi? Ya ce duk ƙuri'unsu ba bara gurbi a ciki.
To amma idan tunanin da kuke yi na fatan samun nasara kuka gaza samun haka, ya kenan?
Nasara kusan an same ta. Ai dama shi zaɓe in dai kai ɗan siyasa ne, ai a ƙuri'a yake. Idan ya kasance cewa ka fi yawan ƙuri'a, to ainihin kai ne ka ci zaɓe. Duk wani wanda za a tafi tarkace ba a sami zaɓe ingantacce ba ne, ba a sami wanda ya fi yawan ƙuri'a ba ne. Shine har za a je ana cewa waye ya shigo jam'iyya yau ya shigo. To kuma sai muka sake samu wani tagomashi, shaidar da lauyan NNPP ya bayar cewa Dr. Abba Kabir Yusuf ya riga kowa shiga jam'iyyar NNPP, nasara ce ta NNPP.
Alhaji Falalu ɗan Santsi kenan, dattijo a gwamnatin Kwankwasiya mai mulkin jihar Kano. Kanan da ƙungiyar Kannywood Movement for Kwankwasiya ta gudanar da taron addu'o'i da nufin samun nasarar gwamnatin Kwankwasiyar a hukuncin da kotun koli za ta zartar nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Addu'ar da jagoran ƙungiyar Umar UK ke cewa ta zame musu dole idan an yi hadani da yadda suka zama 'yan gata a gwamnatin Kwankwasiyar.
Wannan taro abu ne mai muhimmanci mai kyau da muka shirya shi a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Kannywood Movement for Kwankwasiya. Kowa ya sani, wanda yake sana'ar fim ya sani, ba mu da wani gata da ya wuce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya yi mana abubuwa da yawa wanda ake ganin mu har sana'ar ta zama sana'a muka kawo ga yanzu. Ina kira ga wanda ma ba sa cikin wannan tafiyar ta Kwankwasiya, 'yan Kannywood, da su ma za su shigo cikinta, sannan kuma su ci gaba da fatan addu'ar Allah ya taimaki gwamnan mu, Allah ya bashi nasara a kotun koli. Zama mun ji labari mai daɗi shine dalilin da ya sa muka shirya wannan taro na addu'ar neman nasara.
Yayin da ƙungiyar 'yan Kannywood Kwankwasiya ta bakin Umar UK ke fatan samun nasarar Abba a hukuncin kotun koli, ita kwa ƙungiyar 'yan kasuwa ta Gawuna Alheri Dan Ƙone na ci gaba da bada tallafi ga Kanawa domin rage raɗaɗin rayuwa. Cikin waɗanda suka samu nasarar dacewa a makon da ya gabata har da Aisha Idris daga unguwar Hotoro.
Ni ce wadda na samu damar nasarar lashe kyautar ₦10,000 a cikin shirin kacici-kacicin akwatin Gawuna Alkhairi Danƙo Ne, wanda wata ƙungiyar 'yan kasuwa ta ɗauki nauyi a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Biliya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shiri zai taimaka wajen rage wa mutane raɗaɗi, musamman a wannan yanayi da ake ciki a yanzu. Allah ya tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano, domin mun san jajirtacce ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Aisha Idris Hotoro na godiya ga masu fatan ganin isowar Gawuna Garo fadar gwamnatin Kano ne, sai ga ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta bakin shugabanta Muji Sigam Jingau. Na aika sako ga hadimin AA Zaura, wato Honorable Ɗayar Ahmad Mai Wudadu, kan tallafin da suke bayarwa ta hanyar kacici-kacici da zauren ke ɗaukar nauyi.
Muna so mu gaya wa Ɗayir Mai Wudadu, idan za ku ba ya zo da shawara ta gaskiya, ku tsaya ku bashi abin da Allah ya bashi, ya tsaya ya cinye shi. Amma siyasa ba irin su AA Zaura ake buƙata ba, mutanen da suke da zarge-zarge kala-kala, wanda a kwanakin bayan ma mun je inda aka ce ana wasan buya da wasu Larabawa. Dan gami da maganar Rufai Hanga sanata, shi kaga wannan ba sabon yankan rake bane. Wannan sanata duk abin da yake a rubuce ake yi, ba da ka ake yi irin harbata mati irin ta wurin AA Zaura ba. Saboda hakan kowa ya kwantar da hankalinsa. Su sanata Rufai Hanga suna cin suna ta kulle kullen abubuwan menene ma wanda za a taimaki ƙasa gaba ɗaya, ba wai magana ake ka zo kana kacici kacici na yaudarar mutane.
To sai lokaci ya ƙure kenan za a zo a taimaki.
Lokaci da zai ƙure, a saurara. Nake kira da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf dan gami da abubuwan da suke faruwa a firamare gaskiya na jihar Kano. An samu wata mata wadda duk abin da za a mu kare gwamnati nan Adamu shi zani, wai ta zo tana cewa wai da yawun gwamna Abba take maganganu, har tana cirewa an su daraktoci da korar wanda ta ga dama, har ma an ce matakin karatun ta ma bai kai ba, ta naɗa kanta darakta.
Tun haka kawai zai naɗa kansa da kansa.
Eh, zargin da ake ai kwamishinan lafiya duk abin da ake yi yana da masaniya akai. Ya kamata ka ɗauki mataki akan abin da yake faruwa, domin wa'annan mutane da su aka wahala, kuma su ne suke taiwa mutane addu'o'i Allah ya kawo mu nan. Kuma kullum burin mu mu ma a yi mana adalci a kotun koli. Su ma wa'annan bayan Allah ka yi musu adalci. Wannan matar da take yin wani abu, an gama gogo gogo ƙwaya ɗaya ce a jihar Kano.
Muji Sigam Jingau kenan, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa a tafiyar Kwankwasiya. Kwankwasiyar da ke da matsakaitan dattawa irin su Bashir Shai Mai Taimako, da a wannan lokaci ya fada cikin siyasar karamar hukumar Tarauni domin yin warware zare da abawa kan matsayin jin kan da tsohon wakilin yankin a tarayya ke yi, wato Honorable Nasir Baballe Ila.
Mun ga irin yadda Nasir Baballe Ila babu gwamnati idan ka taimaka mutane da empowerment da motoci da babura da abun hawa da kekunan ɗinki, har ma da wannan bai kai ga haka ba. Yau ta kasance an samu yunkuri na mutane suna jin daɗi. Wannan dalilin muke gode wa Allah. Na biyu, mun ga irin yadda a majalisar na tarayya a Tarauni ya raba kaya irin su babura da sauran moto abubuwa da daban da su. Wannan kayan muna zargi, muna tabbatar da zargin namu cewa kaya ne da suka taho dalilin Nasiru Baballe Ila tun daga ainihin wato tarayya. Don haka mu ba za a yi mana buge bagiro ba, kuma an yi abun ma da bai cancanta ba. Waɗanda ya kamata a ce yau an danka musu abun nan, mun ji daɗi da cewa rabawa kai ba kurmushe suke ba, amma dai Nasiru Baballe Ila shine sila, shine sirrin, dan shi aka yi. Dan haka mu abin da muke faɗa, za mu tsage gaskiya a matsayina na ɗan ainihin Kwankwasiya na gidi. Siyasar ƙaramar hukumar Tarauni sai an yi koyi da Nasiru Baballe Ila.
Za a yarda da magana ka cewar ɗan majalisar da ya aiki daban, kuma ka ce ladan wani za a ba daban kuwa?
To ka gaya mu wani ɗan majalisa ne yau a tarayyar Najeriya wanda aka yi wani badar aka bata da dama ka ce kayan nan nasa ne, ko kuma ga wasu kayan rukuninsa ne? Yau duka duka wata 8 ko wata 10, ka gaya mun wane ne? Amma abin da muke faɗa, muke zargi, wannan kayan mun tabbatar kaya ne rabon Nasiru Baballe Ila, ya raba talakawa irin rabon da ike yi, kuma ya fito yana yi. Don haka in kun zo kun yi koyi, za mu ba ku ainihin wato merit ba credit ba. Amma muna tabbatawa Nasiru Baballe Ila ka taimaki yan Tarauni, za a zaɓe ka duk abin da ka fito. Amma mu abin da aka yi mana ba mu ji daɗi ba, saboda irin yadda aka zo aka yi ta ci barkatai.
Ba wai ga Bashir Shehi Mai Taimako na gidan limamin canji kaɗai ba, duka dai a Taraunin sai ga SA Lawan Abba Mai Takalmi, shi ma ya zo ɗauke da kalaman ba rabo da gwani ba. Magana shi ma mai takalmin yake kan yadda mutan Taraunin ke ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya daga tsohon wakilin yankin a zauren majalisar tarayya.
Karamar hukumar Tarauni bata taba asara irin wannan ta dan majalisa ba, sai na tuno Honorable Hafizu Kawu Tarauni, dan majalisa wanda ya sauka bai yi kwana 100 ba a kujerar da ike kai, sai da isamar da asibiti a hayin dai, ya raba babura sama da guda 100 kafin ya kwana 100, ya raba motoci sama da guda 20 kafin ya kwana 100, an tara mata sama da guda 100, an ba su dusar kaji buhu 2, an ba su buloras guda 100 100, an ba su tallafin naira 50,000 50,000 da ragowar gwangwanaye da kayan Kiwo. Kafin Hafizu ya kwana 100 ya sama wa matasan Tarauni ayyukan yi. Kan Hafizu ya kwana 100 ya kai motion, ya sauke nauyin da yake kansa, wanda da wata ƙungiya ta zo tana tantance 'yan majalisar da suke kai motion a Najeriya. Honorable Hafiz Kawu yana sabon ɗan majalisa shine mutumin da izo mutum na uku, domin shi ya kai motion har guda takwas a wannan lokaci. Ina mamaki wannan ɗan majalisar na tsautsayi wanda hanya ta biyo da shi, al'ummar Tarauni sun yi asara, a ce wai ka zo kana raban keken ɗinki, wanda mu yaran Hafiz Kawu keken ɗinkin nan muna raba shi.
Da wannan yabo da kake wa Hafizu na Taraunin, to ya aka kuma talakawan Taraunin ba su sahale masa ya sake koma wannan majalisa ba?
Wato irin wa'annan ƙuri'un na zirtace da aka zo aka zuba a akwatu su ne abin da ya haifar da matsala. Kuma mutumin nan fa gaba ɗaya ma wato ai Ina tabbatar maka takaddun makarantar ma fa akwai matsala.
Kotu ba kuma kotu ta tabbatar da shi wannan.
Wallahi al'ummar Tarauni ba su taɓa asara irin wannan ba. Ka duba Tarauni ka ga irin titunan da Honorable Hafiz Kawu yake a Abuja. Ba wata ministry da zaka je ba zaka ga ɗan ƙaramar hukumar Tarauni wanda Hafiz Kawu isa mawa ofa ba. Mutum har yanzu bai kawo ko kwasa kwata ba.
SA Honorable Lawan Abba Mai Takalmi kenan, matashin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Suda da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.